Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi daban-daban da za ku yi amfani da su ku magance matsaloli a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda wasu hanyoyin kun san su, wasu kuma ba ku san su ba, wasu kuma kun san maganin amma ba ku san yadda ake sarrafa shi ba, wasu kuma kun san yadda ake sarrafa shi amma ba ku san ya adadin yadda za a ɗiba a yi amfani da shi ba. To kaɗan daga cikin fa'idojin wannan channel ɗin tamu kenan muke kawo muku su, ku san su, ku gani kuma ku yi amfani da su. Insha Allah a wannan bidiyon zamu magana akan yadda ake amfani da wannan kaltufa ɗin. Gashi nan, shine ake cewa kaltufa ko kuma a ce apple cider vinegar. Kaltufa ko apple cider vinegar, natural cider vinegar. Kamar yanzu gashi nan, idan kuka gani za ku ga kaltufa, kaltufa, kaltufa. Nan kuma gashi nan kun ga natural cider vinegar, natural cider vinegar premium quality, wato mai kyau ne, mai wannan mai inganci. Duk da dai ana samun wanda ya fi shi, wanda shi yana zuwa a kwalba ne. To insha Allah wannan dai shine. To in Allah da mai matsalan jiki, tumbi ne, kiba ce kake so ka rage, duka ga wannan hanyar za ku yi amfani da ita, wanda in dai kun yi amfani da ita, to da yardan Allah za ku ji daɗi kuma za ku gode mana, kuma za ku ba wasu fa'idan nan su masu amfana su mana addu'a alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda yake rage ƙiba ne. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da za. Yawwa, to kamar yadda muke magana akan masu so su rage ƙiba ko tumbi, za su yi amfani da wannan apple cider vinegar ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ana ce mar kaltufa, kuma da Turanci ana ce mar natural cider vinegar. To shine da Hausa ma mu ma kawai muke ce masa kaltufa, ban san wani sunan da za a kira shi ba bayan wannan. To idan mutum ko mace ko namiji yana so ya rage ƙiba, to wannan kaltufa ɗin zai samu. Duk lokacin da ya ci abinci, misali da safe mutum ya ci abinci, sai ya samu wannan kaltufa ɗin murfi biyu ko kuma cokali biyu, sai ya zuba a ruwan sha. In ya ci abinci sai ya sha. Da rana ma idan ya ci abinci sai ya sha wannan ruwan. Da daddare ma idan ya ci abinci sai ya sha wannan ruwan. Kun ga sau uku a rana kenan, lokacin cin abinci, da safe, da rana, da daddare. Duk lokacin da mutum zai sha, sai ya ɗebi cokali biyu na ko kuma murfi biyu na wannan apple cider vinegar ɗin, ya samu ruwa rabin kofi ya zuba. In ya ci abinci sai ya sha. Da rana ma in ya ci abinci sai ya ɗebi murfi biyu ya zuba a ruwa ya sha. Da daddare ma in ya ci abinci sai ya ɗebi murfi biyu ya zuba a ruwa ya sha. To insha Allah in dai mutum yana wannan, to zai samu ƙibar shi za ta daidaita, ta dawo daidai da yanda yake son jikin shi. Wanda kuma in Allah da in dai ya amfani da shi, to in Allah da zai ji daɗi. Sai kuma mutum ya kiyaye abubuwan da suke sa mutum ƙiba, sai mutum ya kiyaye kuma ya ɗan yawaita yin exercise. Wannan ma yana taimakawa wajen rage ƙiba ko rage tumbi ko rage jiki dai gaba ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Kada ku manta kuma, idan wannan shine zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribe. Kuma idan wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.